Za a daina TikTok a ƙasar America, ƙwarai kuwa, domin kuwa an gama cimma yarjejeniya cewa nan da watan September za a yi replacing ɗin TikTok da wata sabuwar manhaja da suke kira M2 a ƙasar America. Wannan yana nuna cewa a kamfanin ByteDance zai yi application wanda America za ta ringa amfani da shi a matsayin TikTok da suke amfani da shi globally. Me hikimar su na yin haka? Hikimar su na yin haka shine America ƙasa ce wadda ta san ina ce China, kuma sannan ƙasa ce wadda ta san technology a faɗin duniya. Kusan zaka ce ita ce ta gaba a fannin technology a ɓangaren kwamfuta. Don haka ta san irin muhimman bayanai da sirrika da ƙasar China take ɗiba daga ƙasar America, wanda in ba ku manta ba, tun a kwanakin baya ma an so a shutting down na shi TikTok a ƙasar America saboda irin tsoron yanayin wato ɗibar musu bayanai da suke yi, wannan privacy, data privacy na ƙasar America ta sa take ganin cewa ba za ta iya lamuntar fa TikTok ya ci gaba da existing a ƙasar ta ba, domin ita ta san haɗarin da ke tattare da hakan. So wannan dalilin ya sa suka cimma yarjejeniya cewa za a ci gaba da TikTok, amma za su ƙirƙira musu sabon TikTok application wanda suka sa mai suna M2 a daga nan zuwa watan September nan mai kamawa. Don haka ƙasar America za su dawo amfani da M2 a maimakon TikTok. Mu kuma da bamu kai tsaikon irin ƙasar America ba, TikTok za ta ci gaba da controlling ɗinmu yanda take so, kamar yadda za ta ci gaba da controlling sauran ƙasashen duniya yanda take so, illa iyaka ita kaɗai ƙasar American da bata yarda da haka ba. Wannan yana ƙara nuna tsayuwar daka da kuma power da America take da shi a faɗin duniya, domin kamfanin ByteDance da ke China sun san cewa idan har America ta kasance ta daina amfani da shafin TikTok gaba ɗaya, to hakan zai jawo musu koma baya a ɓangaren kasuwancinsu na wannan manhaja ta TikTok. To wannan dai shine abin da yake faruwa. Kuma har yanzu mu dai a nan ƙasar Najeriya fa, kamfanin TikTok ba ma maganar ma wato wai mu samu damar da za mu mallaki data privacy namu ba, ya zama na information ɗinmu ba wanda zai gan shi. Maganar ma wannan bata taso ba, saboda daidai da monetization ma da muke da ake gani sauran ƙasashen ana basu, irin su American da irin su Spain, Germany da sauransu. Mu fa ba ma cikin ƙasashen da ake ba wannan monetization ɗin, illa iyaka gift kawai da za a iya tura mana, subscription da sauransu. Da haka ya kamata a ce gaskiya mutanen nan sun duba wa ƙasar Najeriya, la'akari da irin yadda muke amfani da TikTok, a mana enabling ɗin monetization ta yadda ko da bidiyo mutum yake ɗorawa zai iya samun wani abu kamar yadda Facebook da YouTube.